Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina da wata tambaya ce wanda take matuƙar ƙona mun zuciya, kuma ina neman amsan wannan tambayan. Wato, na sani manzon Allah tsira da aminci, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine rahmatul lil alamin. To ina tunanin akwai ranar da zan tsaya a gaban Allah kuma zai tambaye ni. To in aka tambaye ni, suna na Saba kuma ni malamar makaranta ce. Wato, tambayar tawa shine idan Allah maɗaukaki ya tambaye ni akan na yi rayuwa a cikin wani zamani wanda a duniya a lokacin mutane suna yin zanen manzon Allah tsira da aminci, suna nuna rashin biyayya wa manzon Allah tsira da aminci. Idan ya tambaye ni wani mataki na ɗauka, kuma gashi ni bani da wani ƙarfi. Mutane suna fakewa da wani doka wai freedom of speech. Kuma gashi in suka yi abu mummuna wanda ya shafi manzanmu, ranmu yana matuƙar ɓaci, hankalinmu yana tashi, su kuma ana ba su tsaro. To wani mataki ya kamata in ɗauka, ko kuma me zan gaya ma Allah? Shine tambaya na. To ya zan yi kuma wannan zafin rai da nake ji, ya zan yi da shi? To a matsayina na musulma, a irin wannan yanayi me zan yi?
Ƙanwata tana tambaya. Ƙanwata ta yi tambaya mai kyau. Ta ce a wasu lokutan wasu sukan yi hoton manzon Allah ko katun ɗinsa ko kuma su aibanta shi, ranta yana ɓaci. Da kyau, wannan alama ne na imani. In har za a zagi ko a aibanta manzon Allah ranka bai ɓaci ba, kai ba mumini ba ne. A ce an aibanta manzon Allah ranka bai motsa ba, to kai ba musulmin kirki ba ne. Hali ne mara kyau. Ko habaici aka yi wa manzon Allah, ya kamata a matsayinka na musulmi ranka ya jijjiga. Hakan yana nuna alama na in an aibanta shi ranka ya ɓaci, alama ne na kai mumini ne. Na farko abin da za ka fara yi, na yi wata lacca a kan matakai 15, wato matakai 15 wanda musulmai za su ɗauka idan wani ya aibanta ko kuma ya izgili mu addini. Ku nemi wancan bidiyon yanzu a nan, ba lokaci. Amma abu na farko shine ka ji kana jin wani iri a zuciyarka. Abubuwan suna da yawa, ku nemi wancan kaset ɗin da na yi ku kalla. Mataki na farko shine ka ji cewa ranka yana ɓaci, na farko kenan. Ka ji ka ƙi abun a zuciyanka, a kuma ga alama hakan. Bayan ka ƙi a zuciyanka, wanda ya gane cewa abin da ya aikata san ba daidai ba ne. Bayan ka ƙi abun a zuciya, ka kuma bayyanar masa da ɓacin ranka. Na biyu, ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka yaɗa fushinka a intanet ko a Facebook saboda kowa ya gani ya san ba za a ƙyale ba. Ka tabbatar ka yaɗa manufofinka na ƙin hakan ma sauran mutane saboda kar su kwatanta hakan. Za ka iya hawa yanan gizo-gizo ka yaɗa manufofinka. Za ka iya buga littattafai ko takardar bayarwa a hannu. Za ku iya shirya zanga-zanga na lumana, ku fito titi ku nuna ɓacin ranku. Kuma ku tabbatar kun samu jagororin al'umman wannan yankin, ku tabbatar musu. Kuma ku yi ƙoƙari ku yi duk yadda za ku yi ku aika ma mahukunta. Ku nuna ɓacin ranku domin su gargaɗi sauran. Kuma ku samu mutane sanannu kamar 'yan majalisunku, ku rubuta musu a rubuce. Na taɓa yin rubutu, na kuma bibiyi mai gwamnati take a kai. Na yi waya ma prime minister, na kuma yi waya ma ministoci. Ni ba babban mutum ba ne, amma na san wa'innan mutanen, na kuma tura musu saƙonni. Za ka yi mamaki, na rubuta musu an ci mutunci na, a ɗauki mataki. An kira ambassador Denmark, an kira ambassador France. A ɓangaren ka, in kana da mutane sanannu da suka kai 10, ka sanar da su, kai ƙoƙarinka. Ko a ciki za a yi dace. Sun fi ka matsayi, za a ji maganansu. In a makaranta ne, samu shugaban makaranta ka ce sun zagi annabinka, ya kamata kuma a ɗauki mataki. Ku rubuta musu buƙatan yin zanga-zanga, amma ku yi shi cikin lumana. Haka za a yi ta yi, a yi ta bin hanyoyi daban-daban. In ka iya rubutu kuma ka yi rubutunka. In akwai wanda za su iya sayan fili a gurin satellite ko kuma a gidan talabijin, su je su yi ta yaɗawa, su nuna ƙin amincewa. Wani sa'in sai su kulle shafin mutum. Da na yi rubutu a kan shugaban Faransa, sun kulle shafina na Twitter. Na rubuta masa cewa duk wanda ya zagi manzon Allah, Allah zai hukunta shi ranar kiyama. Suka rufe, na ce ba damuwa, na sake buɗewa. An rufe shafin Facebook ɗina a 2012. Sai bayan wata 6 na dawo da shi 2013. Masha Allah, yanzu ina da mabiya miliyan 23. Twitter naka akai-akai ake rufewa. Muna yi ne saboda Allah. To a mataki na sama, mutumin da shi ba kowa ba ne zai iya ba da gudunmawansa. Wani ya ba da 100,000, wani 10,000, wani 1,000, wani ma ₦1. Duk abin da za ka iya bayarwa ka tabbatar ka bayar. A tara wa'innan kuɗaɗe a samu a ɗauki lauyoyi.
A kai su kotu a yi ta bibiyan shari'an har a kai kotun koli. To dangane da ƙasan da aka samu hakan kuwa, a taru a yi zanga-zanga ma ambasadon ƙasan da ke ƙasanku. Ku gaya masa abin da 'yan ƙasansu suka yi ba daidai ba ne, in ɗan Faransa ne ma ambasadan Faransa, in ba a ɗauki mataki ba, ku daina sayan kayayyakin da ake kawowa daga ƙasansu, kawai a bar siya a bar kai musu. In an samu haɗin kan manya, duk wani tattaunawa da za a yi a bari da su, a daina mu'amala da su. Hakan zai sa saƙo ya isan musu. To amma abun kula, a can mataki na sama, da a ce al'ummar musulmai kansu na haɗe amma kai kai na rabe, muna da musulmai biliyan 2 a wannan duniya. Amma ba za mu iya kare annabinmu ba. Wannan abun kunya ne a kanmu saboda mun rarrabu. Lokacin da muke da khalifa, lokacin mulki na Turkey, ina ganin Sultan Muhammad ne, nan take ya gaya wa ƙasar Faransa lokacin suna ƙoƙarin wasa da manzon Allah, wasiƙa kawai ya rubuta suka bar wannan wasannin. Da ya tura ƙasan UK suka ce su ba za su bari ba, ya ce in ba ku bari ba, kun san mu musulmai mukan miƙa rayuwarmu a kansa. Take suka bari, lokacin kaga muna da khalifa. To a yau babu. A wannan lokacin yawan mu bai kai biliyan 1 ba, amma yanzu mun kai biliyan 2 kuma Allah ya ba mu dukiya. A yau mu ne musulmai muka fi kowa dukiya, Allah ya ba mu bakin dutse. Me amfanin dukiyan? Saboda ba mu kwatanta Kur'ani da Sunna. Da mu musulmai kanmu na haɗe, akwai wani wanda ya isa ya saka hoto ko zanen manzon Allah a jikin gini? Babban matsalan shine mu muna son kafurai fiye da Allah da kuma manzonmu. Muna gani su ne suke kare mu. Muna zaton kariya daga wurin wanda suke kafirai maimakon mu nemi kariya daga wurin Allah da manzonsa. Kowa na tsoro in aka saba musu za su sa mana takunkumi, su murɗa mana lamura, su murɗa mana. Allah yana jaraba mu ne. Allah na jarabta kowa a iya matsayin da yake da shi. To matsayin da Allah ya baka a malami kana aikinka, Allah ba zai tambaye ka akan shugaban kasa ko prime minister ya yi aikin da aka bashi ko kuma bai yi ba. Kai kayi naka ko baka yi ba, a aiki na Allah zai tambaye ni. Kamar ni mai magana akan addini, ilimi da basira da yadda za a yi bayani ga Allah ya ban lafiya da tsawon rai, na yi amfani da wannan dama in kare annabi na ko a'a? Idan ko ban yi ba, Allah zai hukunta ni. Ni dan wa? Abu mafi mahimmanci shine mu dinga inganta imanin mu Allah maɗaukaki, mu kuma kyautata biyayya wa manzon Allah. Kuma annabinmu ya ce duk wanda baya son Allah da kuma manzonsa fiye da shi kanshi, to imaninsa bai cika ba. To lallai in dai baka so Allah da manzonsa fiye da kai kanka ba, lallai imaninka bai cika ba. Babban matsalan shine turawan yammaci sun riga su mamaye tunaninmu ta yarda har mu muna ganin cewa idan muka saba musu to lallai za mu shiga matsala. In aka saba musu za su samu a cikin talauci, za a iya korana aiki, zan rasa kaddarorina, za a sauke ni a mukamin da nake, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. To me yasa kake damuwa? Kai da kake da Allah Maɗaukaki tare da kai. Ni a WhatsApp ɗina yana rubuce a status ɗina, in ba Allah ni ba komai ba ne. Ku sani da baya, alhamdulillah, cibiyarmu ita ce mafi girman cibiya na da'awa a cikin Mumbai. Muna da ma'aikata sama da 500 wanda suke aikin addini a iya Mumbai. Muna da kuma wasu ɗaruruwa a zagayen duniyan nan. Mun yi girman da har mun kai yin rijista da McKinsey. Kun san McKinsey? Eh, McKinsey. Waye ya san McKinsey a nan? Masha Allah. Wato McKinsey wata babban ƙungiya ne na fitarwa da sadarwa da tattaunawa. Muna so mu shige su ta yadda mu ma za a zo a jero mu a ciki da yadda za mu bi tsari. Har mun gama shirye-shirye, mun shirye komai, har ma wanda zai yi magana a madadinmu da wanda zai riƙe mana ɓangarori daban-daban da dai sauransu. Mun kuma gama tsara duk ta inda in ma har mu ba ma nan, to ya za a yi na bayanmu su ci gaba da wannan ƙungiyan domin a ci gaba da da'awa. Kwatsam gwamnatin Indiya ta samu labari ta biyo mu ta rufe ofis ɗinmu. Suka tsayar mana da komai, suka watsar da komai. Babu abin da ya rage daga ni sai Allah. Kaga dai a ranmu ba mu kawo tsammani cewa za a rufe mana ƙungiya ba, to amma me ya faru? Muna tare da Allah. Babban ƙungiya irin namu amma an watsar da kowa da kowa, duka kayayyakinmu an watsar. Miliyoyin riyal muka yi asara a gurin, ɗaruruwan miliyoyin riyal. Kaga mun yi asara? Muka zauna muka tattauna. Har ma ni da mai ɗakina kuma muka fahimci cewa hakan ya fi saboda mun rasa dukiyanmu ne ta hanyar Allah. To yanzu me ya same ni? Ina tare da Allah.
A hakan ma ba su bar ni ba, suka bibiyi tashan YouTube ɗina, lokacin mabiya na 400,000 ne, zuwa yanzu miliyan 3 sun ƙaru. Facebook ɗina kuma lokacin miliyan 12 ne, yanzu miliyan 33. Yanzu ga ƙari daga Allah, tasha ta Peace TV. Bayan haka ka duba ci gaba da na samu. To ka sani in dai har Allah na tare da kai,
baka da matsala.
To ya kamata dukkan musulman duniya su tabbatar su hakikance suna bin dokan addinin musulunci da hadisai sahihai. Allah ya sa mu gyara.